Wato ana ta turo mini tambaya cewa wai da gaske ne wannan yaƙi an fara shi tsakanin wato Amurka ko kuma Israel da ita ƙasar Iran? Wannan yaƙi an fara shi. Kamar da na gaya muku, a yi wato akwai chances ɗin da wannan yaƙi za a yi shi, akwai kuma chances ɗin ba za a yi ba. Ya danganci da irin wato sakamakon tattaunawa da ake yi. Ita Amurka tana son completely zero enrichment, ita kuma Iran ta ce a dole a bata wani level na enrichment. Sannan kuma Amurka tana son a Iran ta rage ballistic missile ɗinta, wato zangon shi. Ita kuma Iran ta ce nan area da ba za ta je ba. Sannan kuma ta ce kada ta stop funding ɗin su proxy ɗinta, irin su Hamas, irin su Hezbollah, irin su Houthi da sauransu. To wannan dai abu shi ya nuna kamar ba a cimma matsaya ba, duk da ita Iran ta sassako, ta sassako, ta yi ƙoƙari dai ta ga dai ba abin nan ba. To amma ita America tana da motive, saboda a speech din da shi Donald Trump ya yi a da safen nan, wanda ya turo ta Twitter handle ɗinsa, a nan ya gane wato akwai jikakka tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ya ɗauko tarihi tun lokacin da aka yi Tehran embassy, wato US Tehran embassy crisis, lokacin da ya sa ƙasar Iran da aka yi juyin juya hali na 1979, a inda ita Iran ta riƙe wato jakadun Amurka su 56, inda suke kwana 444. Da ya kawo wannan, ya kawo attack da aka kai Marine Barrack a ƙasar Lebanon, wanda Iran ta sponsoring, aka kashe Amurka 260 da wani abu. Ya kawo abubuwa daban-daban wanda yake cewa sai a riƙa cewa death to America. To ya nuna kenan it's not just about koko wasu abubuwa na abu ne cikakka. Sannan ita kuma a ƙasar Israel, a kurga kun sani akwai kalamai da Ahmadinejad ya yi wanda ya ce za a shafe Israel daga bayan ƙasa. Tun daga lokacin suke ɗarɗar da ƙasar Iran, to da sauransu. To wannan abu jikakka ne, ba wai yanzu ya fara ba. Duk da dai da main thing shine nuclear din, saboda ana tsoron idan ta samu nuclear to akwai barazana. So ita Iran ta daɗe tana faɗin cewa ita ba nuclear ta ba na abin nan bane. To wannan abu ya shine ya faru. Akwai wanda suke wanda ke mu ba ma son wani yaƙin, mun riga mun faɗa tuntuni. A inda na gaya muku akwai yiwuwa a yaƙi, akwai kuma yiwuwa ba za a yi ba, ya danganci da tattaunawar sulhu ɗin. To akwai wanda kuma suke ce akwai a gwabza, to wanda kuke cewa a gwabza, a gwabza, wanda suke son a yaƙi a yi kaza kaza. To a burin ku ya cika, an fa fara yaƙin nan kuma a sai da ta yiwu za a ta bugawa, tunda da sanyin safiyan nan a ƙasar Israel ta kai attack cikin ƙasar Iran, ta kai attack a wurare a Tehran, ta kai akwai wuri da ake cewa Jamhuri Square, akwai kuma Hassan Abad Square a nan a capital ɗin Tehran. Ta kai kuma attack a wasu birane irin su Karaj, akwai irin su Kermanshah, akwai irin su Qom, sannan Isfahan. Ta kai attack ɗin bamabamai a wurin da missile missile da bamabamai da sauransu. Inda ita kuma Iran nan da nan ta mai da martani, kamar yadda ta riƙa cewa idan aka kawo mata attack, ita ba ita ta fara ba. A dama wannan wato wani take nata ne, "We don't start the war but we finish it." Wannan take ne wanda Janar Kasim Suleimanu ya riƙa faɗi lokacin da yake a raye. "You start the war, we finish it." Ku ku fara yaƙin, kuma za mu gama. Suna faɗin wannan. To su dama sun faɗa, sun ce kada a kai, ta gargaɗi duniya kada a kai wannan attack ɗin, saboda zai igniting regional crisis. Ma'ana regional crisis wato zai cinye wannan yanki, za a ruguza wannan yanki, za a yi abin wanda ke mun sha gaya muku dama. Mu abin da ya saba masa a yaƙin na mun riga mun sani, wato ruguza wurin za a yi, za a ruguza abubuwa. Su kuma Amurka sun zo daga can wuri, ba a ƙasar su ba ne, sun zo sun girke abubuwa kwata-kwata kai ma abubuwan su illa. Ƙasar su intact, ba wani abin zai samu ci ƙasar su. Abin da nake ta yawan gaya mutane kenan, ta zo da waɗannan mugayen kayan yaƙi ta girke a wurin. Ku kun riga kun san cewa akwai matsala. Jira suke dama wannan sulhu na jiya wanda bai abin nan ba, wanda yake ita Iran ɗin ta sani, shi yasa ita ma ta girke abubuwanta. So za a yi ba ta kashi, za a yi kare jini biri jini. Amma abin da nake yawan gaya muku, illar a ƙasar Iran ake wannan yaƙi, ita za a wa rubdugu. Matsalar kenan, abin da nake ta yawan gaya wa mutane, tana da ƙarfin defense, da ƙarfin offense, za a buga. To amma kuma at the end, abin da nake gaya muku, abin da ya faru irin su Iran, Iraki, Afghanistan da sauransu, duk da ita Iran tana da ƙarfi fiye da wannan ƙasashe, wannan tabbas haka ne. To amma kuma abu ne that can be avoided. Mu muna tare da wanda ba su san yaƙi, A sulhu din, a zo a ci gaba da yadda abubuwa suke. Yanzu za a yi barna ne sosai, wanda yake kun ga a kewaye suke. Ita Iran ta mai da martani, ta mai da martani ita ma mai karfi, ta mai da martani cikin ƙasar Isra'il. Ta kai hari a Haifa, ta kai hari a Kiryat, ta kai hari a wannan wurare, a wurare. Sannan ta kai hari a American base. Dama ta ce idan aka kawo mata attack, to a lokacin Iran ta ce idan aka kawo attack daga wannan base base din da ke ƙasashen Laraba. To amma kuma yanzu ba wai daga na aka kawo attack din ba, ita Isra'ila ta kai attack. Duk da America ta san idan Isra'ila ta kai attack, za a kai wa wannan base base din na America attack, Iran za ta kai masa attack a nan kuma. Ita kuma America za ta samu sai ta shigo cikin yakin gadan gadan. Kun ga ai ba su kai attack wajen kayan yakin Amurka ba da ke nan Gulf din, ba su kai attack a Abraham Lincoln ba, ba su kai attack a wannan wuraren. Sai sun maida wa ita Isra'ila da ta kai masa attack, sun maida masa attack. Sannan sai suka kai attack a ƙasashe guda huɗu na Larabawa, amma a base base na America. Sun kai a Al Udeid base da ke ƙasar Qatar. Sun kai attack a wurin Al Udeid base, babban base in America, shine mafi girma base America a gaba ɗaya a ƙasashen waje da ke Qatar. Sun kai, kar ku manta, a yaƙin kwana 12 sun kai attack wannan wuri. Yanzu sun ƙara kai attack wannan. Akwai sojoji kusan 10,000 a wannan wuri, duk da sun koma cikin shelter. Sannan kuma sun kai attack a Kuwait, a Al Salam base. America tana da Al Salam Air Base, akwai Al Udeid Air Base Qatar, akwai kuma Al Salam Air Base a Kuwait. Nan ma sun kai attack, duk da an yi activating su air defense sauransu. Sannan sun kai attack kuma a United Arab Emirates, wato a Emirati. Sun kai amma a base din America a nan, wato Al Ghafra Air Base. Sun kai attack a wannan wuri. Sannan sun kai kuma attack a Bahrain. Akwai inda America suke cewa the Fifth Fleet Base, the Fifth Fleet Air Base na America, wato inda jiragen Amurka suke, nan ne base ɗinsu da ke ƙasan waje. Nan ma sun kai attack. A rahotanni sun nuna cewa an kai attack a wurin da missile missile, kamar yadda Iran ta ce za ta yi, ta yi haka ɗin. To yanzu dai duk da dai gadan-gadan ba mu ga ita Amurka direct wancan first attack ɗin, Israel ne suka kai attack da safe, da sanyin safiya yau, kamar da na ga muku wannan wurare da suka kai attack ɗin. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake kuma wannan an fara kenan, duk da wato an yi ƙoƙari a yi averting wannan, amma abu bai yiwu ba. Iran ta ƙoƙari ta ba da concession. Ba a tarihin sulhu mana Iran da Amurka da kuma sauransu ba ta taɓa ma shifting ground ko ta ba da concession ko ta sake wasu abubuwa kamar irin wannan, inda ta ce kai akwai lokacin ma ta ce ba za ma kwa. A jiya an fito da report inda Abbas Araghchi ke cewa a ma sa a record cewa Iran ba za ta taɓa yin makamin nukiliya, amma duk da haka America ba ta yarda da wannan ba da sauransu. To wannan a taƙaice abubuwa da suka faru kenan. A muna jira muga kuma, kamar yadda muka ce, mu ba ma supporting wannan yaƙi, muna supporting a sulhu, a zo a samu zaman lafiya, a kowa ya koma ƙasarsa, Iran su samu zaman lafiya, su developing ƙasarsu, su wannan hali da suka shiga su yi abin nan. To amma wasu da ke kawai su yaƙi suke so, suna ta faɗa idan ma ne bidiyo a kaza kawai a gwabza, a gwabza. Ai gwabza ba zai kyau ba. Mun san Iran tana da ƙarfin ta kare kanta ta abin nan. To amma kuma at the end in aka ci gaba da yaƙin nan, shine ai magana. Kuma akwai issue na ai ƙasa rubtugu, za ta harba, za ta kare, wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan. Shine abin da ake gudu, ake gudun abin da irin wannan yaƙi din kenan. So wannan shine abubuwa da suka faru da sanyin safiyan yau. Za mu ci gaba da gani. To we hope da kila wani abu ya gitta a kawo abin da da kasawan ƙasashe sun fara kira a wannan yaƙi ba kamata a yi sa ba da sauransu, saboda ai shi yaƙi barna ne sosai ma kuwa. To ita IRGC wato ta fito ta yi magana, ta ce ta mai da martani a ƙasar Isra'il, sannan ta kai kuma attack a wannan base, sannan kuma ta faɗi attack ɗin da aka kawo mata, saboda an ji abubuwa masu fashewa. Ita Isra'il ta fara kai attack ɗin nan a wannan wurare da na ga muku, a Tehran, a Karaj, a Karamchad, a Kermanshah kai, akwai kuma wannan Qom, Isfahan da sauransu. Ita kuma Iran ta kai a Haifa a nan Israel, a Kiryat a Israel, ta kai a Al-Udeid a Qatar, ta kai a Salam a Kuwait, ta kai a Al-Ghafra abin nan, ta kai kuma a Fifth Fleet Base na Qatar. So Allah kiyaye.
Safiyar yau ɗin nan Asabar, da Amerika da Isra'ila sun yi haɗin gwiwa sun kai hare-hare A cikin birane guda biyar na Iran, da abin da ya kama da Qom, Isfahan, Khorramshahr da sauransu, birane biyar har da Tehran. So a halin yanzu dai shi ita kuma Iran ta fara mai da martani Tel Aviv, sannan kuma ta kai hari a base na America da ke cikin Saudiya, ta kai hari kuma a base na America da ke cikin Qatar. So zuwa har yanzu dai ba wani cikakken bayani da ya wuce haka dai, da kuma irin ɓannan da aka yi har yanzu ba a fara gaya mana ba. So muna saurara mu ji, Allah ya samu dace, sannan kuma Allah ya
Yaƙi yanzu haka ya ɓarke tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. Jama'a, harin da ƙasar Amerika da Isra'ila suke za su kai ma Iran fa, ɗazu-ɗazun nan sun kai shi. Harin farko ƙasar Amerika ne ta fara ma ƙasar Iran rubdugu da mugayen makamai, amma ta ci nasarar kakkaɓe su. Bayan haka kuma yanzu yanzu nan sai ga missile ɗin ƙasar Isra'ila su ma suna dira a ƙasar Iran, suna ita ma Iran tana cin nasarar kakkaɓe su, wasu suna faɗa mata. Sai dai kuma labarin farin ciki shine fa ba a kashe mata kuma a cikin missile ɗin da su harba kashi 100, a cikin kashi 100 ƙasar Iran ta ci nasarar kakkaɓe 99. 99, wannan ɗigo ɗayan shine ya faɗa mata cikin ƙasanta. Kuma wani labarin ma mai daɗin shine yanzu haka ƙasar Isra'ila na nan na karɓar mugayen missile na ƙasar Iran. Mugayen missile na ƙasar Iran. Ƙasar ba Qatar ya base ɗinta mafi girma na ƙasar Amerika da ke Qatar, shi ma yana karɓar mugayen missile yanzu hakan nan. Ƙasar Jordan, base ɗin ƙasar Amerika da ke ƙasar Jordan yana karɓar mugayen missile na ƙasar Iran. Wallahi ban so in kawo muku bidiyon domin bana cikin yanayin jin daɗi. Bana ci, hankali na a tashe yake. A sharing ɗin bidiyon nan, ku sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, domin iya kankanta addu'a ku yi, wallahi zai kai mata, zai kai mata. Ai addu'a, ai sharing, wasu masu gani su ma su yi addu'an, domin mu haɗu gaba ɗayan mu ai addu'a. Ai sharing, a sa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran a cikin addu'a. Nagode. Wani sabon update na fitowa, zan zo in sanar muku da shi.
Labarin da ke zuwa mana yanzu shine sansanonin sojan Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, duka ƙasashen sun tashi aiki: Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, United Arab Emirates. Mu yanzu muke samun labarin hare-haren ma a Saudi Arabia, a birnin Jidda ne ko a sansanin sojan Amurka da ke nan. Duka Iran ta musu ruwan bama-bamai, Iran ta da su aiki. Mafi muni da aka ce, mafi muni shine na birnin Manama a Bahrain. Mafi muni, duka sansanonin sojan Amurka da ke Gabas ta Tsakiya sun tashi aiki, aƙalla wurin guda ƙasashe shida. Maganan da ake ciki kenan. An fara yaƙi, an fara yaƙi, an fara yaƙi, Iran da Isra'ila da Amurka. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shiwo, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Yawa muna sai da data, ku yi haƙuri sai na sa data a ciki. Yanzu yanzu ƙasar Iran ta ba da sanarwar kai wasu ƙarin hare-hare a ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙasar Qatar, a sansanonin sojin Amurka da ke wannan ƙasashen gaba ɗaya. To kun ga abin da ake tsoro, duk yankin Gabas ta Tsakiya yanzu ta rikice. Iran ta ba da sanarwar kai hari a Bahrain, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait, a sansanonin sojin Amurka da ke wa'innan ƙasashen. Wasu hare-haren na kan hanya a yanzu maganan da nake yi, wasu sun riga sun isa, kuma sun ce a ci gaba da gashi, mu je zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ake tsoro kenan, Amurka da Isra'ila sun kira ma duniya ruwa. Ko ma menene, ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiwo, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin.
Jamhuriyar Musulunci fa ta hana su bacci, ta hana su bacci, sun kasa zaune, sun kasa tsaye. Wato duk lokacin da suka yi yunkurin wani shirya wani makirci ne yadda za su kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, nan take, nan take ƙasar Iran take fito da abin da za ta dame tunaninsu, ta haɗa su guri ɗaya su rasa yadda za su yi. Jama'a, kun san a yanzu haka Trump ya kasa kwance, ya kasa tsaye a cikin daren nan, sai da ya tabbatar da cewa ya gayyaci dukkan wasu tsofaffin tsofaffin shugabannin ƙasar America na ƙasar America. A yanzu haka sun shiga ɗakin sirri, ba a san me suke tattaunawa ba. Kuma hakan ya biyo baya ne inda suka fuskanci cewa ƙasar Iran fa ba wai tunaninta wa'annan makaman da wa'annan sojojin da aka turo mata aka zagaye ta ba, da wa'annan munafukan ƙasashen da ake so a yi amfani da su wajen yaƙatu, ba wai tunanin su, ba wai tunaninta su fa. Ita tunaninta ba ma wai ƙasar mamaya ba, yanzu ita ƙasar Iran tunaninta kawai ƙasar America.
Tunaninta ƙasar America. Wato an samu wani babban janar daga cikin sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato Janar Muhammad Akraminia, ya fito a ɗazu-ɗazun nan, ya fito ya yi wani bayanin da sai da ya tayar wa ƙasar America hankali, ya tayar wa Trump hankali, sai da Trump ya tabbatar da cewa ya gayyaci dukkan wasu tsofaffin shugabannin ƙasar America waɗanda suke raye suka shiga ɗakin sirri. Kuma ba akan komai bane shi wannan sojan ya fito ya tabbatar, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa da ƙasar America ta san da irin shirin da muke yi a kanta, muka yi a kanta, ya ce wallahi da ba za ta taɓa yunƙurin kai mana hari ba. Inda shi wannan Muhammad ɗin ma, Janar Muhammad ɗin nan, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa muna da hypersonic missile wayanda babu wani a iya kariya wanda zai iya kare shi idan suka harba shi, kuma mai tafiyar walƙiya, wato mai masifar gudu, wanda suna da shi a cikin ƙasarsu a yanzu haka yana rumbun ƙarƙashin ƙasa, wanda ba wai ana magana 1,000 ba ne ko kuma 2,000 ba ne ko kuma 10,000 ba ne ko kuma 100,000 ba ne, ana magana sama da miliyan 1 wanda Jamhuriyar Musulunci ta tanada domin ƙasar America, wanda kuma ta ce ba ƙaramin kuskure ba ne. Da ƙasar America ta san irin sirrin da muke da shi, da wallahi ba za ta yi yunkurin cewa za ta kai mana hari ba. Inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa duk lokacin da ƙasar America ta kai mana hari, to za mu yi amfani da wannan hypersonic missile ɗin wanda za su iya harba shi daga ƙasar Iran ya tafi ƙasar America nan take, ba fa wasu ƙasashe ko ƙasar mamaya a Middle East ba fa, wanda yana da matsayin gudun da zai tafi, za a tayar da shi daga ƙasar Iran, kuma zai yi gudun walƙiya a cikin ɗan lokaci kaɗan zai shiga ƙasar America. Ba ma magana dubu ba, sama da miliyan 1 a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Wannan hafsan sojojin ya fito ya wannan bayanin, ta kai ta kawo, ya girgiza hantar shugabannin soja, shugabannin American, suka rasa yanda za su yi. A yanzu haka sun shiga ɗakin sirri, ba a san me suke tattaunawa ba da jin wannan bayanin. Wato idan muka tsaya muka fuskanci bayanin da wannan sojan yayi, ya nuna cewa shi ba ma wai wa'annan sojojin da wannan iya kariyan da wannan sojojin da aka zo aka jibge da wannan munafurtan shi da ake so a yi da ƙasashen musulmi a yi, duk ba ma wannan ne tunanin su ba. Su yanzu babban burin su a taɓa su, su taɓa ƙasar America, kuma su gama da yaku bayin nan. Shi yasa muke gaya muku, kowace ƙasa da ake ganin cewa Jamhuriyar Musulunci tana da makamin da kowane ƙasa da ake tunanin cewa da munafurcinta a ciki za hannunta, to tana da makaminta, kowane ƙasa ta shirya mata, kuma makami ne wanda in har ta fara fitar da shi ba fa ƙarewa zai yi ba. Kuma suna ganin cewa suna da nukiliya, to nukiliyan su ba komi zai musu ba, saboda suna da hypersonic ɗin da zai mai tafiyar walƙiya, wanda a yanzu haka a cikin 'yan mintuna kaɗan, a cikin 'yan mintuna kaɗan zai isa ƙasar America. A cikin 'yan mintuna kaɗan, ba fa ƙasar mamaya ko kuma wasu ƙasashen ba fa. A cikin 'yan mintuna kaɗan idan suka harba shi zai tafi ƙasar America. Kuma kun tabbatar da cewa ƙasar America yadda take da girma ba ta da air defense mai kare sararin samaniya, su kansu riga sun sani, kuma ba su da makamin da zai kare shi. Kuma su kansu san da cewa hypersonic na Iran babu makamin da zai kare shi, saboda sun gani a yaƙin kwana 12 na ƙasar mamaya. Dukkan wata ƙwarewarsu da wata fasaharsu da duk wani abin da suke tunanin cewa suna da shi sun ƙirƙire shi, ba abin da ba su kawo sun jibge a ƙasar mamaya ba. Amma a yaƙin 12 ƙasar Iran sai ta karya musu alkadarinsu, ta maida su baya, suka ƙara komawa ɗakin bincike da ɗakin technology su domin su ƙara ɗauko wasu dukkan wasu makamansu sa abubuwan kariyansu, sai ƙara kawowa domin su a gwada musu. Amma ƙasar Iran ta gabaki ɗaya ta karya musu bajet ɗinsu. To a yanzu hankalinsu ya riga ya tashi, sun tabbatar da cewa idan suka tsokani Iran fa, to fa in tana da makamin da zai isa cikin gidansu, idan ya shiga cikin gidansu kuma ba su da abun da zai kare wannan makamin. To a yanzu haka dai sun shiga ɗakin sirri, ba a san me suke tattaunawa ba. Wato duk lokacin da suka ɗauki wani mugun sharri da wani mugun alkaba'i ko kuma da wani mugun tarko da suke tunanin cewa za su yi shi ko zuwa anjima ko kuma zuwa gobe da safe daga ƙasar Iran, daman tana kallo ta sani, to ita kuma sai ta fito musu da abin da gudu za su je su rikitar da wannan su mai da shi baya, wanda sama da wajen wata 4 zuwa wata 5 zuwa wata 6 irin shirin da suke yi mata kenan. Amma kuma ya zama dole sai sun kai, dole ne sai sun kai, amma fa kuma dole sai sun faɗi. Mu kuma dole ne mu dage da Jamhuriyar Musulunci da addu'a, saboda ita ce kaɗai abin da zai taimake ta wajen samun nasararta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai su ma abu ta.